Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ana sa ran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su dawo daga rauni domin kammala kakar wasa ta bana. Ɗan wasa Ferran Torres yanzu ya dawo kuma yana samun sauƙi daga raunin da samu, yayin da ake sa ran ɗan wasa Frenkie de Jong zai dawo a cikin kwanaki 10 masu zuwa, inda ƙungiyar take da wasa mai muhimmanci, wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai da za su yi da Paris Saint-Germain. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ƙare kakar bana ba tare da lamba 10 ba a cikin 'yan wasanta, bayan da ɗan wasa Ansu Fati ya bar ƙungiyar a ƙarshen kasuwar musayar 'yan wasa, inda ya koma Brighton Hove Albion a matsayin aro. Ƙungiyar na tunanin sayar da Ansu Fati a wannan kakar, sai dai wanda ya kamata ya gaji lamba 10 kuma shine wanda ake tunanin magajin Messi a ƙungiyar, wanda yake tasowa a yanzu haka. Ƙungiyar ta Barcelona ta tattauna batun bawa Lamine Yamal mai lamba 10. Shi kuma wakilin 'yan ƙwallon ƙafa na duniya Jorge Mendes ya ce akwai fargabar cewa irin wannan na iya faruwa ga ɗan wasa Lamine Yamal idan aka bashi lamba 10, kamar yadda ya faru da Ansu Fati, cewa hakan na iya sanya matsi ga ɗan wasan da kuma damuwa wanda za a ɗora wa ɗan wasan nauyi idan aka bashi riga mai lamba 10, a cewar Jorge Mendes. Ɗan wasan tsakiya na Jamus Toni Kroos mai shekara 34 na shirin tsawaita zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta jero mutane 10 da take zawarcin su a wannan kaka, ciki har da ɗan wasan gaba na RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekara 20 da mai taka leda a Sporting Lisbon Victor Gyökeres da kuma abokin taka ledarsa ɗan Sweden Alexander Isak mai shekara 24. Ita ma Manchester United ta matsa ƙaimi wajen ɗan wasan tsakiya na Everton Jarrad Branthwaite mai shekara 21, yayin da suke son inganta bayan su a sabuwar kaka. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya kwaɗaitu da ɗan wasan Newcastle United mai buga tsakiya Bruno Guimaraes, ɗan wasan mai shekaru 26, amma dole ne Manchester City ta kashe euro miliyan 100 wajen siyan ɗan wasan. West Ham na sa ran Manchester City za ta sake gabatar mata da tayi kan ɗan wasanta na Brazil da ke buga tsakiya Lucas Paqueta mai shekara 26. Ita ma Chelsea na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin mai tsaron ragar Athletico Paranaense Bento ɗan shekara 24, wanda ya haskaka a fafatawar Brazil da Ingila makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son sayan ɗan wasan Feyenoord da Mexico Santiago Gimenez mai shekara 22 domin maye gurbin Harry Kane a wannan kaka, shekara guda bayan da ɗan wasan mai shekara 30 daga Ingila ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan gaba na Liverpool Luis Diaz mai shekara 27 bai cire ran tafiya wata ƙungiya a Spaniya ba domin buga gasar La Liga nan gaba, a cewar mahaifinsa ɗan Colombia. Manchester United na son sayan ɗan wasan baya na Argentina Aaron Anselmino mai shekara 18 daga Boca Juniors. Kocin Brighton Robert De Zerbi ya kasance wanda Bayern Munich ke son baiwa fifiko idan sun gagara ɗaukar tsohon ɗan wasan tsakiya Xabi Alonso daga Bayer Leverkusen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da West Ham da Brighton da kuma Everton na shirya yadda kowannensu zai iya yin nasara wajen sayan ɗan wasan Juventus da Ingila Samuel Link Jr. mai shekara 20. Ɗan wasan tsakiya na Italiya Jorginho mai shekara 32 na iya yin bankwana da Arsenal a wannan kaka. Fatan Arsenal shine sayan ɗan wasan gefe Xavi Simons mai shekara 20 zai fuskanci ƙalubale saboda PSG na son ta ci gaba da riƙe ɗan wasan idan ya dawo daga zaman aro da yake yi a RB Leipzig. Ita ma Manchester United za ta amince da ɗan wasan Denmark Christian Eriksen mai shekara 32 ya tafi a ƙarshen kakar wasa. Ana yaɗa jita-jitar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sayi ɗan wasan Liverpool da Ingila Alexander Arnold mai shekara 25. Mai taimakawa kocin Liverpool Pep Lijnders zai iya zama sabon kocin Ajax a sabuwar kaka.